Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsakuro masu kallon dambe. Kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya na sabuwar shekarar nan da muke ciki, shekara ta 2024. Mun sake lalubo Lagada, ɗan dambe na ɓangaren Jamus. Kuma muna tare da shi a wannan tattaunawa a wasu batutuwa wanda za ku in kuka bi mu cikin wannan shiri kai tsaye za ku sha dariya, ku sha wato ku samu kuma abu na ban al'ajabi a ciki. Lagada, barkanka da sake shigowa wannan zaure. Da mun dai wannan zaure ba bakonka ba ne a wannan lokaci, kuma wannan zaure yana lalubo ka lokaci bayan lokaci domin ya tattauna da kai, domin nishaɗantar da masu kallo, a mai hawan jini ma hawan jinin sa ya sauka, mai kuma wani ɗan ciwo dai wanda in aka ɗan bashi dariya zai ɗan sauka.
Ya warke.
Eh, sai ya warke ko. To Lagada, barkanka da shigowa wannan zaure namu.
Gaskiya ne. Yauwa jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Allah ya kawo ni na dawo yau.
To Lagada, wannan rana muna tare da kai kuma a wasu batutuwa. Kafin ma dai mu shiga wannan tattauna ka'in da na Lagada, na ga fa ana ta yayin aju.
Aliyu. To.
Wai kai Lagada, an ma taɓa maka ajo ko tun da kake a duniyan nan? Eh, ina kamar ni ban taɓa ganin an ma ajo fa.
Gaskiya ni dai tunda nake a rayuwata ba a taɓa min ajo dai da ake ajo, ni dai ba a taɓa min ajo ba.
Wanda za a haɗa a tara maka abin alheri.
A tara masoya, wannan ya zo ya kawo, wannan ya kawo, idan kai mai hankali ne ka je ka sa a kasuwa.
Eh.
Ni dai gaskiya ba a taɓa min ba.
Eh, ba a taɓa maka ajo ba.
Ba a taɓa min ajo ba.
To Lagada, me ya faru ne? Dan banka ce bata kai wa ko kuma dai me ya faru ne? Eh.
To dai a baya dai yau wajen wata 9 kenan da ƙin yi min ajan.
Eh. Eh.
Kuma na ɗan yawo na daddaɗe a gidaje wanda ya kamata a ce gaskiya dai ya kamata a ce an min ajo.
Eh. Eh.
To shi ka san ajo wani irin abu ne wanda ciyamomin namu wani zai ce zai ma ajo, sai kuma aiki ya mai yawa.
Eh.
Amma ni dai a nawa tunanin, ni dai yanzu ai na kai a min ajo.
Eh.
Na kai a min ajo ai.
Ko ba a taɓa maka ba.
Kuma ni gaskiya ni ba taɓa min ajo. Kuma ni har yanzu ina so in kafa rekod na ajo.
Eh.
So nake kawai kallon kowa nake yi in gani wani ciyaman ne zai fara min ajo a rayuwata ya kafa rekod.
Eh. Eh. Ya kafa rekod.
To ka san kowa da yanayin lissafinsa.
Gaskiya ne.
To dai cikin ikon Allah dai akwai kwanaki dai an ɗan so a min wani abu a group ɗina, kuma abun wasu sun yi kuma wasu ba su yi ba.
Eh. Mm.
To ka san lokacin da zaka ce wa mutane kawo, lokacin shi kuma wani fa ba shi da shi.
Mm.
To mu ni ajo na da nake buƙata a mun a yanzu, na san zan samu alheri ajon da za a mun, kuma zan samu addu'a.
Mm. Eh. Mm.
Tunda ko yanzu ita ce ta kai ni inda ma ni bana tunanin mutane suke yawan kiran lambar wayata ma.
Gaskiya ne. Mm. Wasu turo alheri.
Wani turo alheri, wasu kuma in na ɗaga ma su ce wai anya ku ni ne?
Eh.
Saboda ni na je inda ni ban san na je ba.
Mm.
Sannan kuma ko da a ce na san na je, charity na ni bai ce in wulaƙanta wani ba.
Mm.
Duk wanda ya kira ni a waya ina ɗagawa. To ni yanzu Aliyu, abin da yake ƙara ƙona min rai a rayuwata, ai na ci ajo.
Mm. Gaskiya ne.
To.
Ko don nishaɗantar da mutane da kake ya kamata a zabga maka ajo.
To ka gani, da haka yanzu abin da nake so in biyo a rayuwata ni yanzu, ajo bai in ko da bai yiwu ba, a cikin hirar nan da muke yi kai za ka min ajo.
Eh. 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 Gaskiya ne.
Ba wai sai ciyaman ya min ajo ba.
Eh, kai gaskiya ne, masoya tunda suna nan ba.
Masoya tunda suna nan, kowa yana kallo na, Cote d'Ivoire, Algeria, Libya, Saudiya, ina ne kowa yana gani na.
Mm. Mm.
To ina da ajo nan gaba.
Gaskiya ne.
Next hira idan za mu yi, in dai ajo bai zo ba a wannan nan da azumi, to za a min ajo.
Mm. Eh.
A cikin hira zan yi ajo da kaina, zan wa kaina ajo kamar da na naɗa kaina a sarkin zagi lokacin Ali Kanin Bello.
Eh. Eh.
Zan wa kaina ajo, zan sa manyan kaya in zauna, zan kira Labaran gashi kusa da ni.
Eh. Ranan ma kai tsaye za mu kai tsaye za mu haska.
Ranar kai tsaye za mu haska ajo na, ba wai sai a gidan damba ba.
Gaskiya ne. Mm. To Lagada, wannan kai a matsayinka yadda kake dambe kuma kana nishaɗantar da mutane, kuma gashi ka ci ba a taɓa maka ajo ba, amma me ka hanga kake ganin ya hana a yi maka ajon nan ne?
Yani
A'a, rashin baka zama in ka zo baka ka san shi ajo fa sai ka ɗan daɗe a gidan dambe ka yi wa mai ɗan gidan Ƙungiyar dambe ɗan wahala.
Wahala ba.
Ka ɗan yi masa wahala kafin sai ya duba cancanta kuma sai ya ce ya samu ajo, kai ma ka amfana.
Sai haƙorinka ya
Ci mu ci ne, ka amfana shi ma ya amfana. To ko dai baka zama a gidan dambe ne ka daɗe, tsilla tsilla kake, ka tsallaka can ka tsallaka nan?
A'a, na muka misali da Kano. Yanzu Kano shekara ta nawa a Kano. Amma sai wannan aka mun jeka da halinka.
Eh, me je ka da halinka?
Ajo ne da ake yan dambe wanda zaman da kake da mutane kawai dai in yi za a maka ne kawai ba dan halinka ba. Kawai za a maka dan halin zaman da kake da mutane. To an mun wannan abin, ciyaman ɗin Litiya taɓa mun irin wannan abu. Gab da azumi saura kwana 3 aka mun wannan abu.
Eh, me ka samu?
Na samu ₦70,000.
Eh, kaga an ɗan tsinta ai.
Kai da halinka. Ranar na je cikin kwana 3 na je na siyo dabino da kwakwa da meye da lemon tsami. Na je na kasa a unguwa kawai na ci gaba da siyo. Na burge mutane da yawa ma, mutane suna cewa gaskiya yaron nan ya burge ni. To ina fatan wannan azumin ma hakan nake so na yi. Da ni ba na zaman banza.
Dan samu ɗan sana'a da azumi wanda ba sai ka dinga roƙe-roƙe ba.
To ina sana'a, ni ba zan iya biyo mutum waya ba in ce turo mun kuɗi. In ga na tuna wa mutum waya sai dai ɗan uwana ne ko kuma kawai a hira da muke da shi ya kai ya san halina kawai. Amma ni gaskiya ban da wannan abun nauyi in wa mutum waya in ce turo mun kuɗi, sai dai in kakarewa ta kakarewa.
To Lagada, ai an ji ana jin kishin kishin wai ɓamɓarewa zai maka ajo wannan zaman. Ka samu wannan labari ko kuma dai kai ma a baki na ka ji magana?
Gaskiya dai mun samu zama da jama'a da yawa a 'yan kallo suna cewa in tsaya yana da wannan abun na adalcin yin ajo. In mutum ya tsaya iya mai ajo, to ka san shi kuma ita a rayuwa hangen da ake yi na farko ma zuwa ka fara tarawa a gida. To amma su ciyaman mu lissafin da suke yi waye mai jama'a da kuma yanayin soyayya da ake ma shi ajo fa, in dai za a kafa maka ajo 'yan kallo ba zo bai da amfani.
Ba shi da amfani.
To ni kuma insha Allah in dai an samun ajo 'yan kallo za su zo. Ya ce zai mun ajo, to ka gani ban sani ba ko zai yiwu din. Idan ajo zai yiwu ni zan tsaya a Maraba. Idan kuma ajo ba zai yiwu ba zan tafi Lagos. Da can ko da ba a mun ajo ba, in aka aja na a fili aka wani dukan tsaya, in na ihu na fita da gudu ina samu.
Ka ɗan rage ta.
Na rage ta, in tara kuɗi in tafi gida in azumi.
Gaskiya ne. To Lagada, akwai wani batu, bara mu fita daga wannan batu na magana ajo. Kila ajin yana nan tafe, kila wani ƙungiyar ya ji ka, kila zai kira ka ya ce Lagada to zo in cancaɗa maka ajo.
To Allah ya sa.
Ka aje record. Ko ba haka ba ne?
Ajo ko ni da kai zaka iya mun ajo, ba wai sai ƙungiya ba. Ko kuɗi mutum ya turo mun ya yi mun ajo.
Ajo ne.
Ajo ne.
Gaskiya da mu ajan ai tara kuɗi ne ajan.
Kuɗi ake tara da.
To Lagada, akwai wani batu wanda masu kallo suka ce bara wai a tambaye ka. Wai ka tashi daga nan Maraba, ka tafi Katsina. Kana zuwa Katsina sai aka ga an tuntsire ka. Wai wani ya kawai ka tsaya kawai sai aka ga kif, sai aka ga Lagada ya samu waje kwanciyar sama, kwanciyar ka samu waje kai.
Makware ne.
Wai me ya faru ne ka dan Allah?
To makware dai mun taɓa dambayar shi. Da daɗewa aka taɓa cewa makaho ne. Ai na baka labarin. Shi ba makaho ba ne, ya ci ubana sosai. Ya kwakwaɗo ni. Aka zo aka raba. Wannan wanda ya raba da aka ta har 500 na bashi. Saboda na sha wahala.
To daɗin raba da kaji.
Daɗin raba da ni. Oh, kai ya aka yi ai wannan makaho ne, ce Allah ya tunda Allah ya sa ka cece ni. Allah ya turo ka ka karɓan. Ya magana wani makaho ne. To yanzu za koma ce in koma ina? Ai ni da shi dai ma da tsawon sallah. Ni ba zan koma filin damben nan ba, na tashi haka. Dan sako zai zo ya nace na tashi haka, kaga haƙuri na rabi ya cire min rabin haƙuri. Ni ba zan koma ba, wannan ba makaho ba ne, wulakanci yake mutane da renin wayo.
Yake kallon ido.
Idan haka ɗaya. Sai ya buɗe ɗaya. To shi wanda yake ne wani 500 da na ga ya rufe wannan din, sai na je na bi wannan mara kyau, ina zuwa jin da gau ya buge ni. To kuma dan da muka yi da ta Katsina wannan karan. Ya zo ya ce za mu yi dan mun, to ka tsaya kuɗi kake so, ya ce kuɗi yake so. To tunda kuɗi kake nema zan nemo mana kuɗi. Ka tsaya. Turmi na biyu za mu yi zamba serious, in ka buge ni ka buge ni. Na ɗaya ma za mu yi damba serious. Na uku kuma duk abin da na yi kai. Ashe mutumin nan bai da lafiya. Ashe bai da lafiya.
Eh, wajen rashin lafiya.
Ana mai wankin kai. Ni ban sani ba. Billahi lazi ina zuwa mun yi amarya. Kawai na yaka.
Wai jira mana, jira da Allah Lagada. Wai shi me yasa ka ce masa damban farko, turmi farko za ku yi damban na biyu za ku yi dambe.
serious saboda ƴan
Damban uku kuma me kace ku za ku yi?
Damban uku za mu yi comedy. Duk abin da na yi kai.
To ko dai bai fahimci comedy ba ne.
Ya gane ba lafiya. Ni ban san bai da lafiya ba ai.
Makware. Dama tunda na kafafuwan shi a gurɗe. To ashe kwakwalwar ma a gurɗe take.
Sai ka ce masa to damban uku.
Damban uku.
Eh, turmi uku.
Za mu comedy. Mu samu kuɗi. Tunda ana son wasan mu. Ya ce min ya yadda, ashe ba ma shi yi magana ba, a jinin ne ina ga magana. Wallahi.
Da kuka zo turmi uku sai me ya faru?
Turmi uku kawai na ce mai amarya. Ka san aka kiɗan mamma, aka mu kiɗan mamma. Mama eh ƙarya ne, ina wani kamar gaske. Ashe ƙarya ce, ina zuwa na gaya ma. Kawai ne kari na haka. Ashe mutumin nan ya
manta. Kai ma kana jira shi ma ya haka.
Kawai zai ne ma ka gawu ya samu a nan. Wutsiyar baki na ya jefe ni. Ashe mutumin nan daga gaske baya da lafiya. Aka zo aka ɗaga ni. Tun a ƙasa ma nake haka. Na kawai na gaji na ce oke yayi. Aka zo aka zagaya drama kuma ta biyu. Aka zo aka zagaya shi fa da ya buge ni. Sai da na samu 12,000. Da ke ya samu 600.
To. Ka kuma ka haɗa 12,000.
Ni ma 12,000.
To.
Makware ya yi dambe. Kuma ya ce mun gidan tahe ne. Ya yi dambe an taya kuma ya zagaya wajen ƙungiya yana cewa wani Allah ya siya mai wando sabo. Kai da kai kisa ka zo ka cewa ƙungiya siya ma sabon wando. San an duma na je bai 1,000. Sai ce ya gode ya gode, gobe ma za mu ƙara dambe. To doban wa za ka ƙara dambe?
Bayan ka ce ku
Da ni za ka yi dambe a halin ka ƙi min shawara ta, gashi dai kai ka buge na amma ni na samu 12,000. Ka kusa cire mu haƙori guda biyu. Ni ba zan ƙara dambe da kai ba. Har na tawo matsayi yake mi dambe na ce ba zan ba. To ka ji abin da ya faru a Katsina.
To wai
A shafa ya zo ya kama hannuna. Ai na gaya ma Lagada yaƙin da ya ci waye ya ci waye ya ci ƴar mage ya ci baban Sama'ila bai ƙyale ba kwari yana tura ne gana kame. Ka je ya ce ba zan je ba. Ba zan je ba. Na tashi. Ƙara dukan gida na ce na tashi. Kawai na tayi. To yi ne ma bayan kwana biyu na to ajan bagon alkawaji ga yana hanyar na tsaya a Maraba.
Lagada, ga ka a Maraba yanzu. Kuma a wannan gari na Maraba akwai wani dambe da ka yi ranan nan wanda damban da kun yi dambe da wani yaro amma an ga ka zura a guje. Da ka zura a guje nan sai ka je ka makalkale Referee alƙalin wasa kenan ka makale a bayansa.
Ref.
Wai me ya faru kai haka ne?
Wahala na sha mana.
A'a. To yaron nan an ga kuma ka fi ƙarfinsa ka kuɗo shi.
Aliyu duk wannan da ba ai. Ihu ake ta yi. Me zai mai hannuna ba ciwo ne ba. Ai ba ku san na ji ba. Yan kallon ba san na ji ba. To ranar da ciwo a hannuna ka gan shi nan. To amma ni ban wa ciwon garaje ba sai ya warke. Wannan gujin da ka ga na yi wani gudun ai ba a sani ake yi. Wannan kuma na fita da gudu kamar irin an biyo ni ɗin nan.
Ai an ga ka karce ne kamar ka buzo mu.
Da ai akuya ce ma. Wani zo ne ba. Akuya na gano na gudu Allah ya taimake ni karo da wani rabin a gabana. Ai ko ina zuwa na saka rabin nan.
Eh, ya cece ka.
A haka fa na riƙe dan ma iya da kiwa. Da mai mara jiki dan uwana ne nauyin da aka kama ya an sama. Na rikurkume shi. Shi kuma haka yake ya biyo kura zai buge ni. Na samu na sha da kyar. Wahala ce ai wannan gudun wani ma ba a sani ake yi.
To ai Lagada an ga bayan kayi wannan makalkale shi din kuma sai aka ka ƙara dawowa ka kuma kun ci gaba da dambe kuma ka kukuɗo shi. Zuciya kai ko kuma dai me ya faru?
Kawai kuɗo tuna dogo ɗan Maiduguri tuna. Shi ma ya taɓa kuɗon da gudu. Bayan sati ɗaya
Kafin ya koma arewa, kafin ya koma arewa ko?
Bayan sati ɗaya na zo na sumar da shi. Shi ma wannan kawai fusata ne. Ka zama duk abin da kake a wannan wajen akwai lokacin da ya ka fusata.
An ga Lagada wannan zuwan kamar bannan akwai yaron da kake dambe da shi an ga wai kana canza salon dambe. An ga hawar dafa kake kana irin
shegen nan.
Eh, Lagada.
Eh, dama ai dan ban zan yi ta serious. Zan yi iyayi na amma kuma in dai na saka wasa dan yi raha. To zan saka ai raha. Saboda ni buri na in na yi damban kawai in na yi dambe in dai mutum uku suka yi dariya. Insha Allah ni ma sha Allah ko biya buƙata ta biya.
Lagada akwai wani dan gurmaɗa da aka kana dambe da shi. Dan gurmaɗa ne kun yi dambe da shi wajen sau uku.
Shagon BIO kenan.
To amma dan shi ana cewa shagon BIO. Amma ka san gurmaɗa da yawan su Fulani ne.
Fulani ne.
To amma a damban nan sai a ji suna maka suna yaran su ne maka shaida.
Eh, shaida
yaran Fulatanci. Wai kuma an ji sai ka zo ka karɓi speaker ka ce wai wannan yaran da suke fa kai baka gane To ya wani kai kana fahimtar yaran da suke maka ko kuma dai abin?
ba. Ban gane ba. Eh, na yi wani Fulatani waya ya ga mun fasara. Idan muna dambe wannan shagon BIO din.
Wasu ne abokan shi na yan shaidan nan.
Eh.
Sai kare suna ce mai war ɗanɗa, war ɗanɗa.
Eh.
Ci uwarsa, ci uwarsa.
Eh. War ɗanɗa, war ɗanɗa.
War ɗanɗa, war ɗanɗa, ci uwarsa, ci uwarsa.
Eh.
Ha, to ni ban sani ba.
Eh.
Idan na kai mai rafa.
Eh.
Shaida an ce war ɗanɗa, yayin ya kare na bani gau.
Eh.
Ashe cewa suke ci uwarsa, ni kuma in dinga zuwa ina matse shi.
Eh.
Mun yi lambar shi ya diken sosai washe gari.
Eh.
A daren na kira nawa fulatani. Ya ce war ɗanɗa, war ɗanɗa. Wai ci uwarsa, sai zai ce mun ai ci uwarsa, ci uwarsa ne.
Eh.
Kan ya ga yan dama na fassara hakan, wannan war ɗanɗan ta mugunta ce.
Eh.
Ko ya ɗaurin ciki ko kuma ya ci uwata.
Eh, sai a ji su ne maka yaran nan, sai aka ka tsaya ka zo ka ɗauki ka ce kai ba gane wannan yaran da suke.
To washe gari da muka zo muna dambe da shi, da na kwaloyi, na kwaloyi, na kwaloyi, ya fulatani iya ba.
Eh. Eh.
To ƙarshe yanzu ma baya ban dambe.
Ba baka dambe.
Kwata-kwatan aka ce ga lagara nan ma baya ban dambe. Jiya ke gara da ni ma, amma da na same ni kwakwala mai a hannu.
Eh.
Sai kaga abin da ya mun jiya.
Eh.
Ni ma washe gari na mai.
Eh.
Shi mai wayo shine yanzu baya ban dambe.
Ba baka dambe yanzu.
Baya ban dambe yanzu.
To amma lagada, kai wannan war ɗan daɗin da ka ji suna yi, to kai me isa kai ma ba za ka, tunda ka ɗan fahimci me suke yi, kai ma sai kai naka salon ba?
Ni ma na gaya Najib.
Eh.
Ya dinga ce mun gangar gangar gangar.
Eh.
Gangar gangar.
Me gangar ɗin to?
Kwarfe shi, kwarfe shi.
Eh.
Ni dai abin da na yi a dan baya kisa ne. Kwarfe shi, kwarfe shi.
Eh.
Yana ce ni ma to ka dinga ce mun gangar gangar. Tun da na zo kusa da kafafuwan shi kwarfa shi yake kawai.
Eh.
Tarɗe shi kawai a wuce wajen. Inda shi ma yaren shi yake mu, ni ma yaren Hausa na
An ga wannan yaron wanda kuke da wanda ya bi ka a gujen nan, ka zura da gudu.
Eh.
Ka je ka riƙe rafari.
Je riƙe.
An ga da kuka yi dambe, kuka yi dambe ba ta yi kisa ba, an ga ka sungume shi.
Sun kuma ne kuma na ji da nauyi, ashe ba yaro ba ne ba.
Eh, ba yaro ba ne.
Nauyi kamar kayan kabeji.
Eh.
Sai na sauke shi. Amma Kwala shi da ƙasa.
Da kwala shi da ƙasa za ka yi? To wai lagada, wai damba da kake da war ɗan ɗin nan ne yasa kwana biyu baka dambe, ko kuma dai ba an ga kwana biyu baka dambe?
Eh, dama ba shi Ba ne ba, ai shi baya ban dambe.
Dan war ɗan ya kai ka injuri ko kuwa?
Wannan dan solan ne ya kai ni injuri, wannan mai gashin dadan nan irin
Ah, to kuma kace dan solo, kuma kace dan solo ya kai ka
A'a, yana solo yana dambe. Aka yi zaba nan Allah ya da shi kuma.
Eh. Ai ana ga wadan solo kamar mace ne.
Yana solo yana dambe. Ai wani ba.
Eh.
Ba magana solo. Ai na haɗu tsaye a Lagos.
Eh.
Nura Shila.
Eh.
Shagon ɗan China. Na dake shi na gan shi gangan.
Eh, kuma dan solo ne.
Mutum bayan solo ma iya da ƙarfi. Wallahi dai samu a haɓa.
Eh.
Shine ai mun duka a kaina. In aka ce zo ka anshi kuɗi kawai sai in ji kamar an ce cucu cucu.
Eh.
Kamar irin magana yan China nan.
Eh.
Cucu cucu.
Eh. Shi wannan dan solan.
Na je Dan solan nan.
Eh.
To akwai a cikin yan solo akwai wanda suke da zubin matan.
Eh.
Akwai na gaske. Wannan namiji ne na gaske.
Shi wannan wanda kuke da shi a nan Maraba.
Eh.
Ai ana ganin cewa kamar kai ba masa an kawai adam, ana ganin kamar kana cin ubansa. Amma shine aka ga ka zuba da gudu kuma ka zo da ƙarshe ka zo ka sungume shi, zaka maka shi da ƙasa.
Wani duka ya mun a haƙarƙari na.
Eh.
Kuma ka san shi nan hana lumfashi yake yi.
Eh.
Da ya tara na na lumfashi ya ki tafiya. Haba malam, sai na juya ne tawa.
Eh.
Dama ni ai na gaya ma dama.
Eh.
Gamsasshen hannu na ji shi guduwa nake.
Eh.
Barin ciki da na
Kai ba ka za ka yi na kai ta maza ba lagada.
Ta mazan suna kasuwa malam, wani maza.
Eh.
Na ba zan iya ta mazan
Ba za ka tsaya kai jarumta kamar yadda 'yan dambe suke kan an dake ka ka ƙara shiga ba?
Ba zan iya ba ni.
Eh.
Su suna da juriya, ni ban da juriya.
Eh.
Za ka wani an dake shi gaw amma ya cinye.
Eh.
Ni ba zan iya cinyewa ba. Kai ka ji me ake
Kamar lagada, wai wannan jauriyar da 'yan dambe suke, wai wani abu suke sha ko kuma dai?
Billahi la ilaha illa huwa, ba wani abu. Akwai dai wanda suke shan wani abu.
Eh.
Amma samun abun da za a maka naushin ka cinye ma aiki ne kawai. Zuciya ce, in kana da zuciya yi kawai za ka iya.
Eh.
In baka da zuciya ba za ka iya ba. Ni ma akwai dukan da ake min wani lokacin in cinye.
Za ka ga misali yanzu kamar ni in bugewa kawai ne zan ji wurin yi min zafi. Amma sai ka ga ɗan dambe an narke shi, an narke shi, an narke shi. Daga da sai ga ya ƙyam ƙyam.
Wani tunawa yake sai yayi wannan abu yake samun kuɗi.
Eh.
Juriyar sai an tayi zai ci uban shi.
Allah.
Da yawa wasu ya an tayi zaka je ka tausaya wa mutum.
Allah.
Wallahi Allah.
In an tashi?
Eh. Ai yanzu akwai wani abu inda mutum kirkiro wani irin wani ba da lamani.
Eh.
Za ga mutum ya ma haka wai ka daka.
Eh, ka daka.
To ni ya zan ba da wani lamani. Bayan na ba da lamanin riga, babu riga, kuma na zo ba riga, kuma wai in saki jiki wai a dake ni.
Eh.
Su ma A'a, ba zan ba da lamani ba.
Kai ba ka ba da wannan lamunin ba?
Ai wannan baka lamani a cikin a wajen hira.
Eh.
Mu tattauna.
To misali lagada, misali wannan dukan da kake gani, kaman ka san zaka ga yan dambe, akwai yan damben da zaka ga bayan wannan ba da lamunin, za ka ga mutum zai zo naɗi sai ga yayi tsini da naɗinsa.
Hannu ba.
Eh, a naɗinsa.
Shi ne da yayi haka.
Eh, to idan yayi wannan tsinin, wai in ya daki mutum Daidai ne da wanda in yi naɗin sa daidai ko kuma To me bambancin?
A'a, ba daidai ba ne ba. Ni wannan abun a hannun Bahagon 'Yan Sanda ma na fara ganin shi. Sai 'yan mage ke yi. Shi ne 'yan mage ke cutar mutane da iyaye. Kuna takewa da shi minti ɗaya bakin ka ya raga-raga. Ko shayi ba za ka sha ba. Ni ku nake so in ji tuwo.
Da wannan tsinin?
Da wannan tsinin da kake gani.
To wai me yasa to ba a hana wannan tsinin a harkar dambe ba?
Wasu an hana, wasu kuma ba su hannu ba. Kamar Kano da suke da doka, 'yan mage ai sun hana shi yin wannan tsinin. Ban sani wani ko ya dawo yi. Kaga babu 'yan sanda ma baya yi yanzu, amma kuma wannan satin ma na ga yayi shi. To wannan tsinin baya hana a buge mutum, amma mutum abokin neman abincin ka zo kai tsini a hannunsa, ka ji mai rauni, gobe da wa za ka yi? To mun yi dan bar 'yan mage a Katsina. Wannan tsinin yayi. Sai da ya gama da gargaje na ake nuna wai tsini, na ce daga baya kenan. Sai da gama cin uba na faffasan baki ku ce wai tsini. Kan a take za ku faɗa min ai.
Eh, ka ce tsiye inda ba za ka yi ba to?
Ba zan ba, baki na haka normal normal ba. Ana fara mun da baki na ya fa. Ya kakkauce.
Eh, misali daga da za a ga in kai dambe sai aka zo ka ba damban ka dan abokin damban ka 500 ko wani abu da ya sauka. An ga kai kusan kana daga cikin wanda ka ɗauki wannan salon, me yasa kake haka?
To gaskiya dai ni kawai dai ni bana so mutum idan bar shi bai samu kuɗi ba. So ka san akwai wanda suna nan suna kallo na da yawa. Yanzu a ran abin da muke da kai, kaga wasu, ka san an ce bakinka harshenka. Ni gaskiya rayuwa ta ce a haka. Bana son in ga abokin neman abinci na ko kuma abokina na unguwa ba shi da kuɗi ko kuma bai ci abinci ba. Dan na sha yin abu da kyauta da abin da ni zan iya rasawa ma. Saboda na san zan iya samu ni. In na bashi ban faɗi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ga mun yi dambe da mutum ko ana tashin ɗauko 1000 in bashi ko 15 ko 500. Wannan abun na riga na saba da shi.
Lagada. An ji ka ce da azumi kai kana sana'a. Me yasa ka zaɓi za ga wasu 'yan damben kuma wasu 'yan damben ko gida ba sa zuwa, daga inda suke nan ba su je gida ma su yi azumi a gida ba.
An hau kenan.
To me yasa kai ka zaɓi kai sana'a kuma kwakwa da dabino da azumi?
Eh, gaskiya sabo ne, na gaya ma charity ne, charity begin at home. Idan ba ka da ita ba ka da ita. Kamar zagin babba a waje da ƙuntatawa ƙananan yara, duka wannan in dai ka samo asali mai kyau a gida ba za ka yi shi ba.
Haka ne.
Kuma wannan sana'ar da ka gani ni ba abun da fa da bana sayarwa ba. Ka gani nan in na koma gida ina abubuwa, ina yin na fi ƙarfi ma a gwanjo da kayan bal da safuna haka. Yanzu haka akwai yara da suke using da kayan da na bari ma a cikin Wambai. Je suna haka da sauransu. Kai ta kai ta kawo ni kaya a jikina ma na saka mai kyau. A ce kai wannan yaron ya dinga kawo mutane kaya jiga jiga, zan iya siyan ma da shi in je in saka wani yanzu. Dan gwanjo in dai ya kai dan gwanjo zai maka wannan abu. Sai kuma magana akan waɗanda ba sa zuwa gidan iyayensu. To wasu ka san mu harkar tamu ta haɗa gayya da yawa. Wani fa wallahi bai sama ya je gida ba.
Saboda me?
Saboda ya aikata wani abun.
A'a.
Suna nan na gaya ma da yawa wasu ma.
Kamar yaya aikata wani abu?
Wasu ma sun fito daga gidansu ne ba su da iyaye. Wasu kamar da na taɓa faɗa a baya. Wasu haka yan ɓangaren da ake wani rigime-rigiman ne suna nan aka samu matsala a gida. Can kuma iyayen sun bar gida. Ba inda zai je in ba nan ba. To amma ga iya mutane rashin mutunci. Kamar can ka baro gida ba labari. Wani kuma iya da inda zai koma gidan. Kawai iskanci ne. Ba zai koma gida ba, za ga sai make shi ake. Ko kuma ga iya samun kuɗin. Ka rasa ina yake.
An baya tana da wani abu.
Baya tana da komai. To amma in dai zuciyarka zaka irkace ta akan wai dan baka ɗauka sana'a, to insha Allah Allah zai taimake ka.
Daga da an san ana yi wa 'yan dambe zargi, ko in ce ana yi wa 'yan dambe zato ko zargi zan kira abin da shaye-shaye. An ga kai baka shaye-shaye, ko kana shan wani abu ne kai ma?
A'a, ni dai gaskiya ba zan wa Allah ƙarya ba. Lokacin da ake shan shishan nan a Kano, ina ɗan shan shisha. Nan har sabuwa na siyo. Amma daina ta kasa akwai abin da aka ce an hana sha. To daga lokacin wani kuma Allah ya yaye mai. Tun daga lokacin da aka hana shan shisha a Kano ma dai shikenan.
Amma za ga 'yan dambe wasu za ga suna shan wiwi, wasu gashi nan wasu shaye-shaye dai, ba an ce duka ba ne.
Ba duka ba ne ba.
Kai an ga baka shan ɗaya daga ciki.
Gaskiya wannan tambayar ma da kamun akwai wani lokaci da yayana ma ya taɓa min ita. Ina ƙofar gida ina wanki, kawai ya gayo suna wucewa, Allah ya biya lagada, Allah ya biya lagada. Ya aka yi ne? Ina cau cau ina Allah ya biya. Ka ni ma ƙaura ne a area. Ina area, yayana ya ce zo mana lagada. Ce ya Gaddafi aka yi ce wai da Allah me yasa baka shaye-shaye? Kawai shi da dare ma tambayar da yawa kenan. Kawai na ce mai Allah ne ya kare kawai. Allah ne, amma ana yin tsalle ai.
Sai me tsalle ko ta ana yin faɗa. Ok, normal ne, to Allah ya kiyaye, riga ai ya kiyaye. Inda kai ma ya kiyaye ka, ya kiyaye ni ka tambaye ni. Ko mamakin shi ya ga duk wani yaro in zo wucewa in dai baya Mara jin magana ne, zai ji ya ce wane.
Dole ana ganin ta na mara ji ne.
To kai ta kawo ma nan ne dai hanyar wucewar su. To kawai yi shaye-shaye dai zan iya ce maka sa kai ne, wani zama da abokai da wani wannan baya kawo mutum ya shaye-shaye.
Amma a cikin abokanka 'yan dambe Lagada, akwai wanda ka taɓa ya faɗa cewa kai ka daina shaye-shaye, ko kuma dai ko kawai kai dai ka dai zuba ido tunda?
To gaskiya dai abin da yake faruwa yanzu, rayuwar ta zama a wajen faɗa gaskiya ma za ka dinga gaba da mutane, sai kai baƙin jini. Ka wuce ma a ce wannan karfan mu ya za sa mana ido. Yanzu ɗan shaye-shaye ma ni in yazo mutum ya shaye-shaye, abokai na ga nan da yawa. Ko kuɗi mutum ya zo ya ce in bai bashi nake ƙara gaba. Kuma wani abin zai can ya je ya siya abin da zai siya. Amma gaskiya ita an ta dole akwai yanayin zamantakewa da in muna yi da kai zan gaya ma magana. Akwai da yawa 'yan damben da muke wannan abubuwan da su, za ga mutum yana sha ma ya ɗan rage ya jajjanye. Kamar wanda suke irin dambe warriors ɗin nan. A ga shaye-shaye bai kama su.
Me yasa to? Me yasa ta shaye-shaye?
Saboda yanayin abin da suke trend nan da suke da ake a cikin filin. Ana minti uku uku ne ina tani, ko su uku ne ko su shida ne, to kai yin da za a kai shaye-shaye a wannan.
Kai Lagada, kai ma da ba an ga kai ma gada kana ciki ba?
Ha, ni ba na cikin dambe warriors, muna da fatan mu faɗa yi.
Baka ciki? To me yasa baka ciki?
To lokaci da ne dai lokacin
Da ina kama kaman kana ciki ai.
A'a, ba na ciki, muna zamantakewa dai ta muna da good contact da su. Muna alaka da su sosai.
To kai ko dan comedy bai kamata su ɗauke ka ba?
To abin da na Allah ne, in mun shigo to ne layi na ja na ba zai samu.
Eh, ni ma zai samu gaskiya.
Shi ne.
Lagada, akwai wani batu da nake so in taɓa ka. Zan ga yawanci 'yan dambe zan ga su da dada. Wata dadan nan me asalinta ne? Kamar wanda yake kankan nan da yanzu.
To ita dai dada.
Sannan ya ake tara ta?
Tarihin dada iya da yawa.
Wai ni zan ga dadan nan wai gashin mutum ne ko yake zama haka ko kuma dai?
Gashin mutum ne.
Eh, to ya asalinta yake kafin mu zo
Ita dai dadan nan da kake gani al'ada ce ta arna. Ta Kirista. Idan mace ta haihu a Kirista, wai fa abin da ake ba da labari, idan ta haihu, in dan a coci aka haife shi a gari ko an samu cikin shi a coci. Akwai irin masu haihuwa haka a aure kamar Hausawan mu a asibiti mace ta haihu, wannan ta haihu a waje, to su ma in ka haihu a coci ne ake barin wannan gashin a shi, ba a aske shi ma shi tun haihuwa.
To kenan ya zama kamar wani abin kirki kenan saboda
To sai ya zo kuma su ɓangaren su. Sai ya zo ɓangaren kuma abubuwan da ya zo da irin wani zamani, sai ya zama da cewa wai in ka ajiye wannan to za ga wani ma tsoron shi ake ji. Ko kuma wai sai ka kai shege. To kawai sai celebrity su ma suka ɗauka. In ka ajiye shi ma kawai dai sai ka kai. Su kuma ma'aikata suna ta ƙoƙarin ya za a aske wannan abun da yake kan mutane. To zama a cikin kudu yake kawo mutum ai ya aske. To ni yanzu ai da ban da ita, da ɗan pop nake iya nan. To amma da na bari haka, to ni ka san akwai wanda suke tara gashin na kwalliya. Ni yanzu ka ga nawa na wasa ne ai. Zan yi wasa da shi babu cin mutunci. Ko mahaifiyata ta mun magana akan askin. Sai take cewa wannan abun da kaje kai na ƴan iska cikin ni ɗan iska ne. To ita ce a kai ba ɗan iska ba ne. To wannan askin na ajiye shi ne kawai furaha. A ɗan yi wasa ba wannan shi ma ko bana yawo kan haka sai dan saka hula. Yanzu ma muna hira ne ma na ɗan fito ni abun kallon irin shagen nan ne ma. Yasa na bar.
Amma me asalin sa?
Asalinsa shi kawai Kirista ne suke yin shi.
A'a, ƴan dambe nake magana, ba a Kiristanci.
Su ɓangaren ƴan dambe wani abun da yake amfani da shi wani kama irin ɓangaren shagon mada.
Eh, me asalin sa ga ƴan dambe?
Wai an ce shi ma lokacin da ya iya da wannan abu. To amma wani gashin shi akan saka wani maganin a ciki. Wani in ta tayi ta yi tsiri to shine aiki ya fara yin kyau. Ka gane?
Na gane.
Wani kuma za ga ya saka wuri a kai. Shi ma magani ne. Ba a so ya saka a wuya ko wani abu a nan nan ɗin tana nan.
A gashin.
Eh, wani sai zai fito yake saka wurin shi, wani kuma yana kan shi. Amma wasu
To kenan duk wanda kaga ya tara dadan nan ya kai shege kenan.
A sai ka kai shege za ka tara ta.
Ah, to yanzu kai ma ka kai shege kenan.
Ni ma na kai shege maka yana kallo na a TV.
To wai ya ake tara dadan nan Lagada?
Kawai ka bar ta kai ta amma tana cin kuɗi ne ai.
Eh, ya cin kuɗi yake to kai mun bayani.
Wajen mai aski a sa dayin a sai wannan maya mai, amma ni ba na saka wani mai. Kawai na batta na je na ɗan yi dayin ina alhamdulillah.
Yanzu in zaka haɗa ta yanzu sai ka sai wani mai ne kafin ta murɗe haka, ko kuma dai kai zaka murɗa ta da kanka?
Ban taɓa sawa da kaina wani mai ba ni ko kawai gahi nan ne.
To ya ake take murɗewa haka?
Kawai ni dai na yi wanka na ɗan wanke kaina sai ga kuma ta yi kyau ta yaka.
Yanzu in zaka yi wanka kana wanke kanka?
Ina wanke kaina da sabulu da soso.
Da sabulu da soso? To ya ake wai ta murɗe haka tun farko ma ne shine nake so in ji.
Kawai wanke ta ne yau da gobe, wankan kawai akai akai. Kana saka soson kana wankewa take murɗewa.
Yanzu ni gashi ina da gashi ai.
Ba kan kowa ba ne yake yi ai.
Ba kan kowa yake yi ba. Yanzu ni kana ba zai dada ba?
A kanka yayi laushi ba zai dada ba.
Ba zai dada ba?
Sai dai tambayoyi.
Eh.
Lagada.
Sai dai tambayoyi.
Yanzu ni gashi kaga yanzu ga dadan ka akan kai, ni yanzu kai na kwata ba zai dada ba kenan.
Kanka ba zai dada ba, ya saba da tajewa.
Ya saba tajiya.
Eh.
Da aka numa wani mai kuke sa ai.
Ba akwai mayamayan da ake sayawa na gaya ma, ni dai ba na saka mai.
Ai shine zaka ga duk dan dambe in dai kai har da wanda ma ba dan tashi ba.
Na ga iyaye.
Za ga yana yin dada.
Wai kai shege ai waya wani tarin gashi ne. Sai an fara cawa shege hannu yana ta kore kudaje.
To masu kallon mu, Lagada kenan muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu a wannan rana kuma ta Alhamis, wanda ya daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2024 a wannan zaure namu na mu tattauna. Lagada, duk da cewa lokaci na hararan mu kuma lokaci ya kawo jiki, ka san kusan za mu iya cewa duk sati ne muke lalubo iri-irin ku mu tattauna da su. To idan wato sati yayi, wato wani lokaci ko mu ce wani satin, in mai kowa mai komai ya yadda, za mu ƙara lalubo wani ƙila domin mu ƙara tattauna da shi. Lagada, kafin mu rufe wannan shiri, dan so na san Lagada yana da wani ɗan ban dariya da zaka ba masu kallon mu. Wai me kake da shi ne? Wani sako kake da shi wanda zaka ɗan nishaɗantar da masu kallon mu ne?
To sako na wannan kaga soɓo ne ai.
Eh, to ai kai Lagada kuma mun ɗauka za ka kawo mana Maltina sai ka mana zoɓo.
A'a. Wani ne ya ga an saka Maltina ana wannan hirar. Shi ne ya mun waya wai anya ku ni ba haushi ne. Sai ya zaka dinga tambaya ta ni ba haushe ni ba haushe ne mana. Ba da Hausa ake magana ba. To yi yasa na to da soɓo. Saboda su tabbatar ni ba haushe ne.
Eh, zoɓo ba haushe yake son sa.
Soɓo na Hausawa ne ai.
To da me ake yin sa?
Da soɓo ne duka shi ake a sha. Amma ga wasu ya ce ni to ga dai ni in ba haushe ne mana.
Wai daga sai na ƙara jini?
Wai ba?
Eh.
Yana ƙara da kwanciyar hankali.
A wai ne?
Wai ne mana. Wai sun ce yana ƙara jini. Ga nan dai.
To na gan shi ja ne ai.
Yi ja ne kamar jini. A naushe ga jini. To ni ma haka ga yana har zoɓo.
To kai da zaka so Maltina, shi wanda zai baka zo ai haka Maltina ya kamata ya baka zo ka aje mana akan Eh, ba shi ya baka ba?
Wannan ma siyowa ne. Ba shi wani siyoyi ne.
To Lagada da
Sai shawarwari akan a wannan godiya akan masu gidaje na ba su kirgu ba ne ba. Alhaji Nasiru Custom Abuja. Akwai dan Kulu Wanzam Nasarawa Local Government Kaura Goje Ward. Malam Hudu mai cire aljanu shi ma Kaura Goje Nasarawa Local Government. Akwai ba wannan Rubado. Akwai su mai gida Birnin Gwari Bauchi, Bauchi Birnin Gwari. Ga sunan dai barkatai sa Alhaji Musa waye. Duk kai mutane ina
Akwai wani mai gidanka nan da ya taba aiko maka da 5,000 wanda yake nan jihar Nasarawa ɗin nan, nan Maraban Nyanya, na manta sunansa, wanda ya taba aiko maka da kuɗi na aika maka kana Kano.
Kwanakin nan ba. Na gane shi.
Na dai manta sunansa, ba na sako zaka mika masa.
To muna mai godiya sosai, mutanen namu ne da yawa malam. Wannan da yawa namu.
Akwai kuma wanda ka bashi sarauta dan amana.
Eh, dan amana wanda aka bai ajiya.
Eh, Abubakar Sani.
Ajiyan ajiya kenan.
ABG. Eh, ajiyan ajiya.
Abubakar Sani, ajiyan ajiya kenan.
Eh, Abubakar Sani ABG Abuja kenan ko?
Abuja.
To shi ma wannan sako zaka mika masa.
Muna mai godiya sosai, muna garin Maraba. Sai Alhaji Yahuza IG. IG na 'yan sanda ne shi ma yanzu haka yana nan garin Maraba. Wanda ya tura min kuɗin mota zuwa nan garin.
Akwai wani babban aminin mu kuma masoyin mu kuma mai gidan mu gaba ɗaya, a masoyin ku ne kuma masoyin Gurmaɗa ne. Shine Alhaji Sani mai Royal.
Alhaji Sani mai Ya wuri local government.
Ya wuri. Eh, shi wannan masoyi ne ga kowa, yana aiko da kowa abin alheri.
Gaskiya ne.
Kudu, arewa da Gurmaɗa, amma kuma Gurmaɗa ne.
Alewa.
Alhaji Sani mai Royal.
Mai Royal.
Eh.
To ya ga mai da Allah ne ma ya to min da ruwan gura. Da maɗa.
Eh, ruwan gura da maɗa.
Eh.
Da ba za ka koma Gurmaɗa ne?
Ruwan zalunci.
To wai yanzu kai, wai kai Lagada, yanzu an zo Gurmaɗa sun zo sun sai ka, za ka koma Gurmaɗa?
To ai ni ba kude, ni gudu maɗa ne kuma ni ba kude ne. Kuma ni ba are ne.
Kai duka ɗaya duk.
Ko ina ni na wani ai duk ina suka sayi ni ma ai sun yi gwari.
Ko?
Dama a cikin su nake. Wani ruwan gura da ruwan maɗa nake so shi ma ya bani da Allah.
Eh, saboda kai ma ka dinga dan wanda ka daina gudun nan ko?
To. To ya kadu gudu maɗa sun suna wai ai ni an gura ne an maɗa. Ni ke shan ruwan magani ruwan gura in sha ruwa sauran a saka a ajiye. Ai mugunta kenan ai. Ka san mana mu sha mana mu ma.
Yau masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke yin da Lagada. Lagada ɗan tashe a wannan zaure namu. Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama a sati mai zuwa, masu kallo, a wannan tashoshi namu na YouTube, tashar mu ta farko ita ce Damben Mazaje TV, sai kuma 'yar autatta Matatar Gaskiya.
Ɗayan gudu.
Za ku dinga laluban irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da ƙayatattun dambaye da za mu dinga kawo muku, wasannin gargajiya iri-iri za mu dinga kawo shi a wannan lokaci. Kuma masu kallo, idan kuka bi mu a wannan lokaci, za ku bi mu wato a daidai lokacin da za a yi festival na wato festival Bishin Festival wanda za a ke yi a garin Argungu. In Allah da mu muku alƙawari za mu kai ziyara a wannan gari Ni da abokin aiki na Musbahu za mu kai ziyara a in Allah ya da Alhaji Sani Mai Royal, kai ne mai masaukin mu. Alhaji Sani Mai Royal da kuma masoyan mu ne da suke birnin Kebbi da Yawuri, muna hanya za mu zo Bishin Festival in Allah ya yarda.
Muna hanya. Ni kuma na Ali Bature.
Eh, za mu zo mu kawo muku ziyara in Allah da za mu ku ne masu masaukin mu, za mu kawo muku ziyara, mu ɗauki wasannin gargajiya da ake yi.
wasan wuƙa.
Ka san Lagada, ita birnin Kebbi uwa ce mai bada mama, ita ta haɗa komai da komai. Kaga wannan Bishin Festival ɗin abu ne wanda duniya take zuwa. Wasanni ne wanda ake wanda duniya take zuwa.
Shi misali wasannin, duk wani wasan Hausa ana yi.
Duk wani wasa a nan ne zaka ga masu kamun kifi sun kamo kifi, ka gan shi kaman ɗan mutum a ruwa.
Aljani ne.
Zabgege.
Aljani ne.
Kuma gasa ake, wanda ya fi kamo, wanda ya fi girma shine duniya take ba kyauta. To za ka ga
To shi ruwan kawai a ajiye yake a wajen?
Shi ruwan ai ruwa ne babba, ai ka san ita birnin Kebbi inda ke ta ruwa ai a nan arewa dai tana da ruwa. A ruwa akwai katon ruwa wanda A nan ake kamo, kaga an shiga an kamo kifi, kaga kifi kamar ɗan mutum haka ake kamo shi saboda tsabar Kowa ma har turawa na zuwa.
Na so in ga wannan abun. A wani bidiyo da na gani da yawa. Wanda aka ce shugaban ƙasa yana zuwa kenan.
To wannan program na, wato wannan program na Bishin Festival da ake a birnin Kebbi, in Allah da a Argungu za mu kai ziyara in Allah da wannan shekara, iznillahi ta'ala, in mai kowa mai komai ya yarda ya ara mana lumfashi, kuma za mu kai ziyara, kuma za mu kawo muku dukkan wasannin da za a fafata.
Gaskiya dai ban taɓa kallon wannan wasan ba, ya kamata in je in kalle shi bana.
Eh, ya kamata gaskiya Lagada.
Insha Allah.
To in Allah da masu kallo muna yi muku murna sannan
Sai godiya ga manya-manyan mu ciyamomin ƙasa. Suna nan su Aminu Kaura Goje, su ciyaman Ɗan Liti, su Ali Zuma, su ɓamɓarewa na hannun dama a yanzu. Kafin mu faɗa hannun wani shi ma da na daman mu. To muna ciyamomi da wanda bamu sani ba dai, muna kowa fatan alkhairi.
Gaskiya
Akwai wani yaro ma Isa Makwa, wani ɗan Isa Muhammad Makwa. Sannan ina da wani babban fans ina a nan garin yanzu haka, yaron kullum sai ya zo wajena. Ana tashi daga makaranta zai tafi wajena. Kai sai na ce mai tafi gida. Zan ce mai ka tafi gida, soyayya gaske ce, amma kuma yanayin rayuwa, ka je gida kai iyayenka ce tunani a ina kake. Sai ke cewa ai ya gaya mahaifiyarsa ma wajena ke zuwa. Abu na farko da ta fara tambaya, kana shaye-shaye? Take tambayar yaron, ya ce a baya shaye-shaye. Ce to shikenan, Allah ya tsare. Zai zo in sa shi a mashin ya tafi. Yaro ne a nan Maraba yaron yake, na manta sunan shi Ina mai fatan alkhairi da masoya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ni ƙofa ta a buɗe take. Ka kira ni a waya. Kowaye zan ɗaga, wani ba mutum ba ne ba. Wani zai kira ka aljani ne. Da kayi mai amuriya shikenan, sai ka je filin da mai ta kwale ka. Musa GK mai TikTok shi ma ya kira ni a waya. Ya lamba ka saka mata shi, saka Musa GK, saka ta. Wani kiran alkhairi ne, wani kuma tsiya ne. To wanda a saka lamba. Lamba waya ta kamar yadda na bayan wancan karan. My WhatsApp number 08033159290. Inda ka kira zaka same ni, idan arfa take ko waya ta ta lalace.
To masu kallo, muna godiya da wannan tattaunawa da muka tattauna da Lagada a wannan lokaci.
Muna kuwa fatan alkhairi.
Idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu tsara lalubo Lagada a wannan zaure namu domin ƙara tattauna da gare shi.
Muna nan insha Allah.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.